Malam Ahmad Ali ɗan unguwar Ƙofar Na'isa da ke a jihar Kano, Najeriya, wato wanda ya auri 'yar sarkin aljanu, ya yi mana ƙarin bayani akan yadda aka yi aure aljana kuma har ya haɗa ta zama tare da matarsa mai suna Fatima Ahmadu, wadda ita kuma ta kasance bil'adama.
You know say now you are the wait for.
Sannan kuma a cikin wannan sabon labari za ku ji yadda yake tsara zamantakewarsa da matan nasa guda biyu, wato aljana da ɗan adam. Sannan kuma ya yi mana bayanin yadda matarsa aljana take ɗaukarsa tana zagayawa da shi faɗin duniya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abin dai kamar almara.
Aura, fine girl no pimple.
Bari kuma yanzu mu kawo muku cikakken rahoton kamar yadda shafin Muryar Amurka suka kai ziyara gidan wannan malami, wato Malam Ahmad Ali Ƙofar Na'isa.
Zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau Litinin zuwa ranar Juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga Juma'a abin da ya kai Lahadi wayewar Litinin shine lokutanta, kowanne da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma ɓangaren ɗan adam na san wanda take so.
Wannan Malam Ahmad Ali Ƙofar Na'isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma haɗa su zaman kishi da ɗan adam, yake ba mu labarin haɗuwarsa da aljanu.
Sanadin mu'amalata da aljana a nan Ƙofar Na'isa, lokon makera hauren motoci, mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na ƙwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar, maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta yi raino na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ni da shekara 6, aljana ta dawo da mahaifiyata a Ƙofar Na'isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu 9 da ita, mun haifi 'ya'ya guda huɗu. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu Abdu Abdu muka sa, amma in su ɗaya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman.
Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya.
Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani, na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a ƙarƙashin Malam Abdul Fatah Tuhi Duhi Falak, na yi karatu a ƙarƙashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a ɓangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsibbu da dubbu, shine tsibbu bori, dubbu magunguna.
Na kuma zanta da matarsa ɗan Adam Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi.
Bana jin tsoro. A zaman mu da ita, sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan ɗan adam. Mu zauna mu ta fira da ita har ma mu ɗan ɓata lokaci, sai ta ce za ta tafi.
Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon buɗe ido a sassan duniya da dama.
Ta sanadinta na san ƙasar Saudiya. Ta sanadinta akwai ƙasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta ƙasa, to Allah ya sa mun je har ƙarƙashin wannan guri ana ce da ita Rabu mu da Angul. Na je aƙalla ma a ƙasar na yi hotuna na wannan guri duk na ɗaɗɗauko na taho da su. Kuma can akwai katanga ya juju ma juju ishi ma ta kai ni. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawi, a Shahar Sittin. Muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske, minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka, buɗe idan ka, shikenan an yi.
Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.